أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A daidai wannan yammacin na Asabar 29 ga watan Rajab, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 13 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddarce ni da gabatar da wannan takaitacciyar sanarwa zuwa gare ku uwa musulmi. Kamar yadda muka sani, tsawon sama ga shekaru 20 muna gabatar da da'awa ta addinin Musulunci, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na watan Ramadan. Sa'annan muke gabatar da karance-karancen littattafai daban-daban. Sa'annan ga matsaloli waɗanda suke cizguwa da ake muhadarori daban-daban. Muna da buƙatar kayayyakin aiki waɗanda za su taimaka muna wajen ganin cewa mun gabatar da waɗannan ayyukan cikin nasara kamar yadda ya kamata. Wanda kwanan nan buƙata ta zo muna ta babu yadda za mu yi ta kyamara wadda za mu yi amfani da ita domin ɗaukar karance-karancen da muke gabatarwa. Musamman ma akwai muhimmin karatu da muke gabatarwa a kwanan nan na jana'izar aƙidar 'yan kogo, inda muke ƙoƙarin ba da cikakkiyar kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani mai girma, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da manya-manyan malaman Musulunci. Muna fuskantar ƙalubale mafi girman da muka taɓa fuskanta kan abin da ya shafi wannan kyamara. Sannan ga ta da tsada matuƙa, wanda ƙaramar kyamara wadda bata kai quality ɗin da ma ake nufi ba sai ka ji ta da kuɗaɗe 350,000, 400. To akwai kyamara wadda muka yi magana wadda kuɗinta sun kai wajen 750,000, wadda muke so mu sayi. Don haka ‘yan uwa musulmi, muna neman taimako da tallafi da agaji daga gare ku domin samun damar sayan wannan kyamaran domin gabatar da shirye-shirye na addinin Musulunci duk lokacin da buƙata ta zo ta yin haka. Rashin wannan kyamaran babu shakka yana taƙaita mu matuƙa. Akan samu buƙatoci daban-daban na gabatar da karance-karance daban-daban, amma saboda rashin kyamara ba mu da yadda za mu yi. Wanda ke so ya turo da taimako, muna da account number wadda za a iya tura taimako a ciki. Bankinmu shine Access Bank. Account number ita ce 0736223634.
Zan maimaita: 0736223634. Zan sake maimaitawa na ƙarshe: 0736223634. Za a ga account number ɗin tana ɗauke da sunana. Account name ɗin shine Bashiru Sani Ahmad, Access Bank. Wanda nan gaba kaɗan idan mun gama da corporate affairs za mu canza account number, mu fito da account number ta foundation. To amma yanzu saboda uzuri ba mu rigaya muka gama rijista da corporate affairs ba, muna nan bisa ga hanya ta yin haka. To amma saboda uzuri buƙata ta taso, wanda muna buƙatar in Allah ya taimake mu zuwa Laraba mai zuwa ya zan karance-karancen da za mu ci gaba da yi da kyamaranmu za mu yi karatun. Daga ƙarshe ina roƙon 'yan uwa musulmi addu'a ta ƙara samun lafiya, saboda mafi yawancin karance-karancen da muke yi kwanukan nan, kamar yadda mutane suke gani, ina yanzu ne cikin rashin lafiya. Nikan daure, wani lokaci ma sai an je asibiti, wani lokaci da allura da mi da komi domin a samu kuzarin yin karatun. Amma da yake aiki ne na kare Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kuma ba mu da kamar Annabi cikin kowane yanayi, ma dama muna iya shiɗa, ko da ko muna kwance a asibiti ne, idan buƙata ta tashi ta kariyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za mu iya ba da rayukanmu wajen mu ga cewa mai kariya zuwa gare shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki addinin musulunci, ya taimaki masu taimakon addinin musulunci duk inda suke. Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam garkuwa, ya yi mata kariya daga Yahudawa masu launin fata ta Yahudu da Yahudawa waɗanda suke Yahudawa a aƙida, irin samame wanda suka kama sunna, Allah ya mata kariya, da irin ƙoƙarin cin mutunci da cin zarafi wanda suke ma sunna da malaman sunna. Ka taimaki addinin Allah, Allah ya taimaki ka. Wanda ya sanya kwabo ne ya tabbatar da cewa ya makan shi guzuri ne, gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai saka mishi da mafifici. Ka tabbatar da cewa abin da kasa cikin ciyar da hanyar Allah gaba shine rabonka. Abin da ka ci ka canye a nan duniya, to ka tabbatar da ba shine rabonka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.